Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni ga dukkanin jami'an tsaron ƙasar da su fito da sabbin dabarun yaƙi da ta'addanci a ƙasar. Za ku ji cewar tsohon ministan sufurin jiragen sama na Najeriya Hadi Sirika ya kare kansa kan zargin samar da kamfanin jirgin saman Najeriya na Nigeria Air wato na bogi. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani gungun masu garkuwa da kuma kashe mutane. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana fargaba game da babban zaɓen ƙasar Kamaru da ke tafi. Kanin labarin kenan, yanzu kuma bar mu ji ga cikakkunsu tare da ni Ali Musa Aliyu. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da ma'aikatar tsaron ƙasar da ta sayi ƙarin jirage marasa matuƙa domin yaƙi da 'yan bindiga a jihar Katsina da ma sauran sassan ƙasar. Wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasar Bayo Onanuga ya fitar a ranar Talata ta ce shugaban Najeriya ya kuma bayyana cewa za a ƙara rayukan mutane da dukkanin wato waɗanda suke fama da shi. Kazalika ya bayyana cewa dai domin hana kai waɗannan hare-hare kan 'yan ƙasa waɗanda ba su ji ba su gani ba. Shugaban ya bayyana wannan ne dai a lokacin da ya karɓi bakuncin manyan mutanen jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Dikko Umar Radda. Sanarwar ta ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni ga dukkanin jami'an tsaro da su ƙarfafa ayyukansu da kuma sake nazari kan sabon dabaru domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ake fama da ita. Wasu da ake zargin 'yan daba ne sun tarwatsa wani taron tattaunawa kan matsalolin tsaro a jihar Katsina da ke yankin arewacin Najeriya jim kaɗan bayan fara zaman. Sai dai kuma taron na ranar Talata an gudanar da shi ne da nufin lalubo bakin zaren matsalolin tsaro da jihar ta Katsina ke fama da shi, da yankin na arewacin Najeriya ya shafi tsawon lokaci yana fama da wannan matsala, wanda ya yi sanadiyar mutuwar dubban mutane tare da asarar miliyoyin kuɗaɗe. Wannan dai na zuwa ne dai kwanaki kaɗan bayan da wasu tsageru a mabambantan lokuta suka farmaki taruka daga jihohin da aka gudanar, ciki kuwa har da taron tsohon gwamnan jihar Jigawa wato Kaduna Malam Nasir El-Rufa'i wanda ya gudanar a faɗin jihar, da kuma wanda tsohon Antony Janar Abubakar Malami ya gudanar. A kazalika kuma an gudanar ko kuma an yi makamancin wannan farmaki a taruka da dama da suka gudana a jihar Kogi da jihar Jigawa. Wata ƙungiyar rajin samar da zaman lafiya da kuma tallafawa marayu a Najeriya ta bayyana wasu hanyoyi guda 10 da ya kamata a bi domin magance matsalolin ƙwacen waya da faɗan daba a jihohin da ke fama da waɗannan matsaloli. Shugabar ƙungiyar Ambasada Rukayya Abdurrahman ce ta bayyana haka yayin wani taron lalubo hanyoyin magance rikicin daba da ƙwacen wayoyi musamman a jihar Kano, inda ta ce ya zama dole a kawar da kai wajen hukunta dukkanin wanda ya yi ba daidai ba.
Matasan da ba su da sana'a yi, an koya musu sana'o'in dogaro da kai. Na biyu, malamai da limamai su ringa yin wa'azi a masallatai don fadakar da wayannan yaran. Kuma idan aka kama mutum da laifin kwacen waya, kamata ya zama dole a hukunta shi, irrespective of kowa ya tsaya masa a nan jihar Kano. Na huɗu, a association na iron masu kere-keren abubuwa, makera, ƙungiyar masu kere-kere, yana da kyau a tuhume su. Su suke kera abubuwa iri-iri. Matasa na idan ba a kera ba za su samu ba. Yaya, wani yanayi, wani hanya suke bi suke kera irin wayannan abubuwan da ya zama available da matasa suke amfani da shi wajen cin zarafin al'umma, wajen hana mutane samun nutsuwa. Na huɗu yana da, na biyar, yana da kyau a ce an daƙile matsalar shan miyagun ƙwayoyi a jihar Kano, saboda ususan yaro ba zai zo ya aikata rashin mutunci ba ko ya aikata ba daidai ba sai ya kasance cewa hankalinsa ya gushe, ya sha abin da zai kusa masa da hankali. Saboda haka a tuhumi masu sayar da wannan ƙwayoyi, su ma a kama su, kada a yi musu afuwa. Duk loko da saƙon birnin Kano yana da kyau a ce akwai CCTV camera ko kuma street light, fitilu wanda zai haska ko'ina inda yaran na za su yi kwacen waya a cikin birnin jihar Kano. Na bakwai kuma, yana da kyau a ce akwai early warning mechanisms. Early warning mechanisms shine wanda sigina ne Ga mutane akan gangamin fitina da yaran nan suke haddasawa. Alal misali, idan yaran nan za su taho, ba mutum ɗaya ba ne suke zuwa, ba mutum biyu ba, za su taho kamar mutum 50, mutum 40. Lokacin da suka fara haɗuwa, mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, ana ganin su da makami, ya kamata a ci kwamitin unguwa sun tashi tsaye sun ba da rahoto don a zuwa daƙile wannan abu a wannan wajen kafin yaran su je su aikata abin da za su aikata. Na takwas, yana da kyau a ci an yi strengthening community policy. Community policy in the sense that 'yan unguwa su kaɗai za su yi kwato wa kansu haƙƙi ba tare da gwamnati ta shigo ba. Kuma gwamnati ita ma aka fito 'yan unguwa suka yi aikin nan, an mara mata baya, an tallafi aikin gwamnati. Saboda haka gwamnati ta kaɗai ba za ta iya yin wannan abin ba. Masu unguwanni sun san yaran nan, iyayen unguwanni sun san yaran nan. Daɗin daɗi, umul aba'isa rashin tarbiyya. Na goma shine yana da kyau a ce an ƙara orientating ɗin iyaye akan moral conduct. Saboda haka yana da kyau a ce ana wayewa da iyaye kai da wanda suke su ne caregivers, wanda suke kula da yaran nan, a wayar musu da kai akan mahimmancin tarbiyya da kalan tarbiyyar da ya kamata su ba wa yara saboda a samu al'umma na gari.
To har yau dai daga jihar Kano, rundunar 'yan sandan jihar ta ce ta kama wani gungun masu garkuwa da mutane bayan samun bayanai daga wanda ya gudu daga hannunsu a Shanono. Lamarin ya faru ne dai bayan Kabiru Umar na ƙauyen Faruruwa wanda aka yi garkuwa da shi. Tun a watan Mayun da ya gabata ya bayyana sunan wani daga cikin waɗanda suka yi garkuwa da shi. Kabiru Umar ya shaida cewa wato ya gane ɗaya daga cikin waɗanda suka sace shi, mai suna Inuwa Yusuf, ɗan shekaru 30, daga ƙauyen Faruruwa. Rundunar 'yan sandan dai ta tabbatar da kama Yusuf a ƙarshen watan Agusta. Binciken da aka gudanar ya nuna cewa Yusuf da abokanan wato hulɗarsa sun kasance cikin wani gungu waɗanda suke garkuwa da mutane da kuma kisan kai. Majiyoyi sun tabbatar da cewa dai jami'an tsaro na ci gaba da bin sahun sauran mambobin gungun domin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da ake fama da su a jihar ta Kano. Tsohon ministan sufurin jiragen sama na Najeriya Hadi Sirika ya musanta zargin cewa aikin samar da kamfanin jirgin saman Najeriya na Nigeria Air, wato wanda gwamnati ko kuma gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ta ƙaddamar a zamanin ta, na bogi ne. Sirika, wanda ya riƙe mukamin minista sau biyu, ya bayyana hakan ne dai a wata hira da kafar labarai, inda ya ce an bi dukkanin ka'idoji wajen samar da wannan aiki, inda ya kara da cewa dai aikin samar da jirgin saman haɗin gwiwa a tsakanin gwamnati da masu zaman kansu ƙarƙashin kulawar hukumar da ke kula da ayyukan wato haɗin gwiwar. Tsohon ministan ya musanta batun cewa dai ya kashe naira miliyan 100,000 a kan aikin, inda ya ce an kasafta naira miliyan 5,000 domin aikin samar da kamfanin surfin wato sufurin, yayin da kuma ya bayyana cewa dai an saki naira miliyan 3,000 da kuma wanda ya bar fiye da naira miliyan 1,000 a lokacin da ya sauka daga kan karagar mulkin shi. An kaddamar da Nigeria Air ne a ƙarƙashin mulkin Buhari, duk da cewa dai wasu sun ce aikin na bogi ne da kuma zamba cikin aminci. Tun bayan karewar wa'adinsa ne dai da ministan na shekara ta 2023, Hadi Sirika ya riƙa fuskantar shari'a kan zargin almundahana da amfani da mukaminsa waɗanda yake aikata ba daidai ba. Hukumar EFCC dai ta zarge shi ne da baiwa kamfanin 'yan uwansa, ciki har da 'yarsa, ayyukan kwangila na dubban miliyoyi na tarayyar Najeriya. Yayin da al'ummar Najeriya ke fama da matsin rayuwa, wasu daga cikin al'umma sun buƙaci masu hannu da shuni da himmatu wajen tallafawa marasa ƙarfi. Buƙatar hakan na zuwa ne dai bayan da aka lura da cewa mawadata sun fi mayar da hankali wajen ba da taimako da fidda zakka a lokacin watan Ramadana madadin kowane lokaci. Abasiya Musa Adam na da cigaban wannan rahoton.
Lokacin azumin watan Ramadan lokaci ne dai da ba a fiye samun koken yunwa ba sakamakon yawan taimako da zakka da mutane ke bayarwa ga marasa ƙarfi. Sai dai da zarar watan ya wuce, wannan tallafi na karanci a cikin al'umma. Wannan ta sanya mutane suka buƙaci mawadata da su ci gaba da bayar da irin wannan tallafi duba da halin da ake ciki.
Eh, so da yawa yanzu idan kika ga mutane suna yin abin da yake na alkhairi da azumi, wasu suna yi ba don Allah ba, wasu suna yi don biyan buƙatarsu. Masu yin don Allah kaɗan ne, saboda suna ganin wannan lokacin watan yana da daraja da falala kuma a wajen Allah, sai suke ganin wannan lokacin idan suka yi, to in suka dangana da buƙatunsu a wajen Allah sai sun fi samun biyan buƙata. Ni a nawa tunanin. Sannan kuma ya kamata mutane su gane Shi Allah akwai shi ko da yaushe yana nan. Kuma duk abin da kai na alkhairi ba sai ka zo ka ce wai wane na yi abin alkhairi ba. In kai dan Allah, shi Allah shi zai haska wa duniya dan shi kai. Kuma abin da kake so ka samu, buƙatar ka ta biya ta duniya da ta lahira.
Shi aikin Allah kowa da lokacin da zuciyarsa take raya masa ya yi ko kar ya yi, duk da Allah ya wajabta da in Allah ya hore ma ka yi shine mafi daidai a gun Ubangiji. Amma watan azumi kuma wata ne mai daraja da Allah ya fifita fiye da kowanne wata. Wanda zaka ji malamai suna tau'azantarwa a kai, ciyar da mai azumi ladansa ba yi da misali. To yasa wannan ladan, wannan faɗar da malamai suke ya rinjayi mutane, yake rinjayen mutane. Kawai in ka ga mutum shi ya shirya ma, in kyauta ma zai, in sadaka ma zai, in zakkar ma zai, ya batta shi azumin nan ya zo. Duba da irin fifita watan azumi da Allah ya yake ba da jama'a.
Su wanda suna yi suna wasu ne, amma taimako kowane lokaci ana yi. Amma shi wata azumi, shi kuma wata na mai alfarma, wata ne daban. Idan ana taimako kamin azumi ya kama, in azumi ya kama sai a ƙara wani taimako. Amma ko da yaushe a da ɗan adam yana buƙatar taimako.
A nasa ɓangaren, Malam Jamilu bin Abdulwahab ya bayyana mahimmancin ciyarwa.
Mahimmancin ciyarwa fa, abin da wannan ayar take nufi, hatta lokacin mutuwa, hatta lokacin fitar ran bawa, sai an zo masa da maganar ciyarwa. Allah yana cewa an fiƙu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ku ciyar daga abin da na baku gadin sa. Kai ma ba naka ba ne, gadi ne Allah ya baka. To Allah sai ya ce shi da ya baka gadin, to ka ciyar daga ciki. Wa ma tunfiqu min shay'in yuwaffa ilaikum. Sanan ciyar wannan fa in kai ba kyauta ba ne, ma'ana ba kawai haka saka kaka ba ne, a'a, idan kai tun a duniya Allah zai dawo maka da abin kuma ya lullunka maka shi a ranar lahira. An fiƙu, an fiƙu, Allah yana ta cewa ku ciyar, ku ciyar. An fiƙu min ma razaqnakum wa ma tunfiqu min shay'in yuwaffa ilaikum. Ba abin da za ku ciyar sai Allah ya maye muku da shi. Wa antum la tuzlamun, ba za a zalunce ku ba. Ciyarwa tana da matuƙar amfani. Kuma ma ga wani sirri, wallahi duk mutumin da yake bayarwa, duk mutumin da yake ciyarwa, to wallahi hatta lafiya ta gangan jikinsa da zuciyarsa ta fi wanda baya ciyarwa. Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa ashahihu qaribun minallahi, qaribun minan nasi, qaribun minal janna, ba'idun minan nar. Mai yin alkhairi yana kusa da Allah, yana kusa da aljanna, yana kusa da mutane, amma kuma yana nesa da wuta.
A cewar wasu, bayar da tallafin kayan abinci da zaka bayan watan Ramadan shine abu mafi dacewa da halin da al'ummar Najeriya ke ciki a halin yanzu na yunwa da talauci da kuma ƙarancin rayuwa. A Basiya Musa Adam a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Cunan ma dai al'umma a Najeriya sun buƙaci magidanta da wato da ke zaune a sabbin unguwanni da su ƙara sanya idanu kan fita a unguwanni da wasu amare ke yi yayin da suka je tefane. Mutanen dai da suka bayyana hakan ne sun bayyana cewa dai wannan matsala na ci gaba da ciwa al'umma tuwo a ƙwarya, inda suka ce irin wannan fitar da mata ke yi wadda ta saɓawa ƙa'idar addinin Musulunci da kuma al'adar Malam Bahaushe ita ce ke haifar da yawan munafurci da gutsiri tsoma tare da lalata zaman aure a tsakanin magidanta. Zainab Ibrahim Bagwanji na da ci gaban wannan rahoton.
Suke bayyana illar da ke tattare da wannan ɗabi'a ta wasu mata da ke zuwa cefane tare da maƙwabtansu. Al'umma dai sun ce wannan mummunar ɗabi'ar na ƙara ƙamari a wannan lokacin, inda take haifar da matsaloli a tsakanin ma'aurata.
Wannan bai dace ba, ko addinin Islama ma Allah bai yarda da wannan tararren na zuwa zama a zauna tare a haɗu a yi zama, ba zama ne wanda za a kawo wani abu na karuwa ba. Wannan matsala ne, ba daidai ba ne. A kula a kiyaye, don wannan ba daidai ba ne. Saboda Na.
Shin ka taɓa ganin irin waɗannan mata?
To ai wannan abu ne wanda tun asali ba al'ada ba ce ta Malam Bahaushe. Sannan kuma ma ba abu ba ne na bayan ma al'ada a addini ma, ni ina dubawa shigan mace kasuwa irin wannan siyayya ai duk aiki ne na maza.
Gaskiya wannan ba daidai ba ne, kuma wannan tsari ne wanda bai samu asali a ƙasar Hausa ba. Yin hakan kuma zai iya haifar da matsaloli ko ya haifar da ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Gaskiya wannan tsari bai kamata ba, bai dace ba. Bai dace ba. Tunda abin da ke mana kika fita yi, ba sai ka je ka yi ƙungiya da mutum ba, kun je kuna gulmace gulmace. Na farko dai wannan ƙungiyar A tafi na maganan cefane yakan kawo gutsiri tsoma, wannan ta kawo gulman gidanta, wannan ta kawo gulman gidanta.
Gaskiya bai dace su dinga fita haka ba saboda ba kamun kai. A gaskiya ba kamun kai irin fitan nan.
Abdullahi Abubakar guda ne daga cikin masu siyar da kayan miya a jihar Kano. Ya yi mana ƙarin haske kan yadda matan aure ke zuwa wajen sa cefane.
Magana ta gaskiya, a matsayina na mai sai da kayan miya ko kuma mai irin sana'a su, bai kamata a ce ana irin wannan ba, kuskure ne. Kuma sannan ina kira ga wanda suke wannan, ba daidai ba ne, ko su dinga hira da matayen aure ko wani abu makamancin wannan, su saki jiki da su, su dinga faɗan abubuwan da bai kamata ba. Abin da ya kawo mace kawai ka mai da hankali a kansa, ka yi ka sallame su su tafi. Wannan shine a taƙaice.
Wasu na ganin cewa baya ga matsalar da hakan ke janyowa a tsakanin ma'aurata, tana baiwa ɓarayi damar shiga gidajen mutane su yi sata. Zainab Ibrahim Bagwanje, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon mu da sauran labaranmu a da ma shirye-shiryenmu a shafukanmu na intanet a www.muhasatvr.ng. Haka kuma za ku iya kallon mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da X @Muhasa. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Muhasa daga Play Store domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Tumadalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, a wani yanayi da ake fargabar yiwuwar hana masu kaɗa ƙuri'a zaɓar shugaban ƙasa a Kamaru, Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa game da babban zaɓen ƙasar da ke tafi. Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ne ya bayyana haka bayan kamen 'yan adawar da mahukuntan ƙasar suka yi a suka aiwatar, inda ya ce dai ko a cikin watan da ya gabata sun kama mambobin adawar 'yan da yawansu ya kai akalla mutane 53, duk da dai a ƙoƙarin ko kuma don kwafi masu ƙalubalantar shugaba mai ci a zaɓen da ke tafe. Mr. Turk ya bayyana cewa dai fatan su ga mahukuntan ƙasar ta Kamaru yayin wannan zaɓe da ke tafi shine tabbatar da kare haƙƙin jama'a tare da ba su damar aiwatar da zaɓen kansu maimakon yi musu tilas ko kuma barazana, wanda hakan ke kaiwa ko kuma zai tabbatar musu da cewa an gudanar da sahihi da kuma zaɓaɓɓen zaɓe. Shugaba Paul dai, wanda yake shine shugaban ƙasar Kamaru mai shekaru aƙalla 92 da ke a matsayin shugaban ƙasar mafi daɗewa kan karagar mulki yanzu haka dai a duniya, bayan da ya shafe kusan shekaru 43 yana jagorantar ƙasar, wanda yanzu haka dai yake ci gaba da neman wa'adi na shida a zaɓen da za a gudanar a ranar 12 ga watan Oktoba. Daga ƙasar Sudan kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ƙasashen duniya da su agazawa ƙasar domin ko kuma sakamakon ibtila'in zabtarewar ƙasa da ta afka mata cikin makon da ya gabata. Mutanen dai ko kuma babban mataimakin jami'i da ke kula da ayyukan jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan, Anthony Gerard, shine ya bayyana cewa dai da wuya a iya tantance girman lamarin ko kuma takamaiman adadin waɗanda suka mutu sakamakon yadda jami'an su ke shan wahala wajen isa wannan yanki. Zabtarewar ƙasar dai ta afku a ƙauyen wato Tarasin da ke lardin Darfur, inda lamarin ya halaka kusan dukkanin mazauna ƙauyen. Ko da dai har yanzu ba a kai ga tantance adadin mutanen da suka rasu ba. Tun a ranar Talatar da ta gabata ne dai gwamnan lardin na Darfur wato Minni Arko Minawi ya bayyana lamarin a matsayin abu mafi muni da aka taɓa gani a wannan yankin. Wannan lamarin da yana zuwa ne dai a daidai lokacin da ƙasar ke fama da matsaloli daban-daban, musamman na yaƙi, wanda ya raba miliyoyin mutane da muhallinsu tare da halaka mutane da dama. Gwamnatin ƙasar Kenya ta jaddada muhimmancin inshorar lafiya ga marasa ƙarfi na ƙasar, inda ta yi alkawarin sanya akalla mutane miliyan 1,500 cikin shirin. Shugaban ƙasar William Ruto ne ya bayyana cewar gwamnatin shi za ta ƙaddamar da shirin sanya talakawa miliyan dubu ɗaya wato 1,500 cikin inshorar lafiya kyauta daga mako mai zuwa. Ruto ya ce dai babu dalilin da zai sa talakawa suna sayar da kadarorinsu domin biyan kuɗaɗen asibiti a kowane mataki daban-daban. Yana mai cewa gwamnatin sa ta al'umma ce kuma za ta fi mayar da hankali wajen aiwatar da abubuwan da al'umma ke buƙata. A cewar sa, wannan yunkurin wani alama ne da ke nuni da cewa dai gwamnatin sa ta sauya, kuma ta haka ne dai kaɗai za a iya samun sauƙi na wahalhalu da ake fama da su a ƙasar ta Kenya.
A saboda haka wannan shirin zai kasance kyauta ne kuma kowa zai iya riƙa biyan kuɗin magani da akai-akai, wato daidai ƙarfin shi. Sannan kuma muƙaddashin Prime Minister ƙasar Thailand wato Phumtham na shirin rusa majalisar dokokin ƙasar bayan gamaryar jam'iyyar adawa ta zaɓi sabon Prime Minister. Kawai yanzu dai jam'iyyar da take ci gaba da mulki a ƙasar na wucin gadi tare da fatan samun nasara a zaɓen kan wato babbar jam'iyyar adawa ta People Party da ɗan takararta Anud wato ke ci gaba da wato gudanarwa. Masu sharshi na bayyana cewa dai gudanar da sabon zaɓen a ƙasar shine mafita ga rikicin siyasa, domin ka da kamar wahala a iya kafa ingantacciyar gwamnati wadda ake ganin za ta samar da sauyi mai ɗaurewa. Anan kuma a ranar Laraban nan ne dai ƙasar China ta baje kolin sabbin manyan makamai da suka haɗar da makami masu linzami da ake harbawa daga nahiya zuwa nahiya da wanda ake harbawa ko kuma ake sarrafawa ta jirgin ruwa da jiragen yaƙi samfurin J-20 da sauransu. Wannan na daga cikin wato harkokin bikin shekaru 80 da Japan ta miƙa wuya a yaƙin duniya na biyu na 1945 da ake gudanarwa a dandalin wato ƙasar. An kuma na ko kuma ana sa ran dai gabanin wannan taron da ake gudanarwa, kaɗan daga cikin gwamnatin da ke birnin wato Beijing za ta ƙaddamar da sabbin makamai masu linzami samfurin wato Yingji, wanda za su iya kai hari kan jiragen saman Amurka a kusa da birnin wato Taiwan. Inda za a iya tunawa dai ko kuma idan za a iya tunawa dai tun a shekarar 2020 ne dai aka kaddamar da jiragen ruwa na Fujian waɗanda suka zarce jiragen ruwan Amurka. Yanzu haka dai duk da inda aka gaza a birnin Beijing ko kuma duk da inda ka zagaya a birnin Beijing, za ka tarar da ana sanye da alamomin zaman lafiya na tsakanin ɓangarorin guda biyu. Kasalika wuraren kuma da ake gudanar da bikin ko ina ana ci gaba da gudanar da shi cikin ƙoshin lafiya tare da ɗaga tutocin ƙasar na China. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da shugaban Koriya ta Arewa Jim wato Yun da kuma wasu shugabannin ƙasashe guda 27 sun halarci faretin. Sai dai kuma shugabannin tarayyar Turai da yawa ba su halarci wannan taron da ake gudanarwa ba. To daga fagen wasanni kuwa bari mu je ga Siraje Kududdufawa domin jin yadda take wakana a wannan ɓangare.
Dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil Neymar ya shigar da ƙorafi dangane da cewa aka yi ba shi da lafiya ba zai fafata wasa da ƙasar Brazil ba, wanda ya fito ya bayyana cewa hukumar gudanarwar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Brazil ko kuma hukumar masu horarwar su ne suka fitar da shi daga wannan tawaga. Haka zalika dan wasa Lionel Messi ya fita daga jerin 'yan wasan da zai fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina wasa, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ecuador. Haka zalika za ku yi cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles na cikin tsaka mai wuya biyo bayan wasannin da za ta fafata na share fage da ƙungiyar ƙwallon ƙafa na ƙasar Rwanda da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Afirka ta Kudu a ranar 6 ga wata da kuma ranar 9 ga wata idan Allah ya kai mu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Super Eagles na matsayi na huɗu a rukunin da take ciki, inda ƙasar Afirka ta Kudu take jan ragamar wannan rukuni, yayin da ƙasar Rwanda take matsayi na biyu da maki 8, sai ƙasar Benin take a matsayi na wato a uku kenan. Haka zalika labaran da za mu karkare da shi dai a nan shine dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kuma dan asalin ƙasar Faransa wato Samuel Umtiti zai rataye takalmansa yana da shekaru 31. Ƙarshen labaran kenan. Siraja na iya kududdufawa a labaran Muhasa.
Tuma da wannan ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mai sallama da ku ga bitar muhimman kaninsu da kuka ji tun da fari. Kun ji da ya cewar shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya ba da umarni ga dukkanin jami'an tsaron ƙasar da su fito da sabbin dabaru domin yaƙi da ta'addanci a faɗin ƙasar. Tsohon ministan sufuri na jiragen saman Najeriya Hadi Sirika ya kare kansa kan zargin samar da kamfanin jirgin sama na Najeriya wato Nigerian Air na bogi. Kun ji cewar rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama wani gungun masu garkuwa da kashe mutane. Daga ƙasashen ƙetare kuwa kun ji cewar Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana fargaba game da babban zaɓen ƙasar Kamaru da ke tafi. Iyakacin abin da ya sauka kenan, sunana Aliyu Musa Aliyu nake cewa mu kasance lafiya.